قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wato abin mamaki, wata rana wani malami sai ke nasiha, ya ce kawai sai su suna karanta ayoyin jihadi, ala tuqatiluna, qatiluhum, qatilu, qatilu. Ce to ni ban san ya za mu ba, kila mun zo yana nufin mu tsallake. To sannan in mu haka yake nufin mu tsallake, to shi in ya zo ya zai shi ma tsallaken zai ko kuma zai canza qatilu din? Gashi abin da Allah ce, ala tuqatiluna, ba za ku kashe ba. Sai in ce ni kuma sai in ce me, in tsallake ko kuma sai bayan na fasara in ce a'a, Allah ba da mu yake ba? Ya zan yi? Ala tuqatiluna, ba za ku kashe kauman, wasu jama'an da nakasu aymanahum, suka warware alkawarin su ba, wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka himmaci fitar da manzon Allah a garin ba, wa hum sune bada'ukum, suka fara tsokalan ku awwala marra, a karon farko. Dan Allah mu mun san wani ma musulmi a ƙasar nan bai san da wani ƙasa Denmark ba, bai sani ba, bai sani ba. Don Allah, su da suka fara zane hoto suka ce, ko suka yi gunki ko suka yi katun suka ce wannan manzon Allah ne, da ku da kuke zaune a garin kuwa ya fara tsokanan wani? Allah ce ba za ku kashe su wasu suka fara tsokanan ku, wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara tsokanan ku, ba za ku kashe su ba? Yaga an yi shiru. Allah ce atakshawnahum, kuna tsoron su? Tambaya daga Allah, in har tsoron su kuke yi, fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Allah shine mafi cancantan ku ji tsoronsa in har ku mu'minan ne. In ba mu'minai ba ne kuma sai ku je ku ji tsoron arna. Wai yau ba wai ka ɗauki makami ba, ba wai ka yi a fito jihadin ba, kuma ka faɗi gaskiya ba, sai ga mutum ya zo ya dage san ba za a faɗa ba, ba za a yi angomu ba, za a yi masallacin mu ba, za a faɗa ba, abinda aka faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne, tashin hankali ne, kawarijanci ne. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Duniyan nan kaɗan ce, mutuwa za mu yi. Ka faɗi abin da shine da dai shi zai fi amfani gare ka. Mu ba za ka cutar da mu ba, don da za ka cutar a cikin waɗannan adadin shekarun da ka cutar. Kuma faɗanka ba shi ke ba faɗan Allah ba ne. Don haka dan ka je ka tsaya akan mimbari ka ce wannan taron jama'an na banza ne za su watse, faɗanka ba ya sa a watse. Kuma in na banzan ne ko baka faɗa ba za a watse. Dan me za ka wahal da kanka? Ka tsaya wa abin da magabata suka tsaya mana. Yanzu menene tsakaninmu da kai? Mu mun ce sallan ka ba kyau, mu mun ce azumin ka ba kyau, mu mun ce zakkan ka ba kyau, mu mun ce auren ka ba daidai ba, mu mun ce ƴaƴan ka ba daidai ba. Mu fa abin da muka ce, abin da turawa suka kawo mana kafirci ne, mu watsar da shi, gashi a musulunci akwai. Dan me zaka faɗa da mu? Menene naka muka taɓa? Me laifin mu dan Allah? Demokradiya fa muka ce, ba garin ku Maiduguri muka zaga ba, ba yaran ku Kanuri muka zaga ba, ba kayan ku ba, ba kasuwancin ku ba, ba jama'ar ku ba, ba tafiyan ku ba, ba zaman ku ba, ba matan ku ba, ƴaƴan ku ba. Demokradiyan da ya zo daga America nan kafirci ne. Kwallo da ake yi ɓata tarbiyan iyali ne. Fim da ake ba kyau, abin da fa muke yaƙa kenan. Waɗannan sojojin sojojin ƙarya ne, ba addinin musulunci suke karewa ba. 'Yan sandan nan 'yan sandan boge ne, ba addinin musulunci suke karewa, dokan ƙasa suke karewa. Don haka musulmi bai kamata ya shiga ya ɓata rayuwarsa wajen kare dokan ƙasa ba. Bai kamata musulmi ya je ya mutu dan ƙabilanci ko dan ƙasa ba. To dan me za ka faɗa da mu? Me shafe me naka? Kai ɗan ƙasa ne ko kai ɗan demokradiya ne? Addinin ka ne? Addinin Bush nake zagi, kai da Bush ɗaya kuke? A kaji tausayin kanka mana. Me yasa har zaka je ka sa darasi kai ta hauragiya, kai ta hauragiya, har ma ka kasa gane me zaka ce? Darasin ka gaba ɗaya na yawo akan mutum ɗaya tol. Ai ba ni kaɗai nake faɗa ba, dan me zaka tsaya a kaina shi kaɗai? To mu dai abin da Allah ya faɗa za mu faɗa, kuma muna fatan Allah ya samu mu yi. Wallahi tallahi muna son mu yi, wallahi muna son mu yi. Ko da mu ba mu kai ba, muka ga wanda suka kai, wallahi za mu haɗu su sai mun yi. Ba abin da muka ɓoye muku, kuma ɗagutu ku sani, kai ma ka sani. Qatiluhum, Allah ya ce ku kashe su. Gaskiya ni ba wani fasarar da na sani ba haka ba.
Ba wani fasarar da sani ba haka ba. Yu'azzibuhumullahu, Allah zai azabtar da su, bi aidikum, da hannunku. To da hannunku carbi za ku ja? Bindiga za ku harba? Wa yukhzihim, zai kunyata su. Wa yansurkum, zai taimake ku, alaihim, a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, zai warkar da zuciyar mu'minai. Abin da ya faru a Iraki bai bata maka rai ba? Abin da ke faruwa a Filistin, Kashmir, abin da ya faru a wato ainihin Chechnya bai bata maka rai ba? Abin da ya faru a ƙasan nan daban-daban, tun daga Zangon Kataf, tun daga wane ne wane ne, Kafancan da menene, bai bata maka rai ba? Babu ran da zaka warke da wannan sai ran da ka zo kai jihadi fi sabilillah. Wanda wani abin nan, saboda rashin sanin addini, wai shikenan wani gwamna ya sa an kashe mutane sama da 500, 600 zuwa 1000, sai aka ce shikenan an dakatar da shi wata 6. Sai mutane suka yi ta cewa wannan mataki da aka ɗauka yayi kyau, yayi kyau. Ame ba fa kashe shi fa za a ba komai fa. Wannan mataki da aka ɗauka yayi yau, bayan an kashe musulmai sama da 1000, sai shi ɗin aka ce shikenan an dakatar da shi wata 6, in ƙasan ta koma lafiya sai a dawo da shi. Shikenan sai aka dawo da shi kuma ya zauna, shikenan shi mai mulki ne. Shikenan kuma musulmi suka je an warkar da su, an kyauta. Kuma sun manta waɗanda aka kore su a garin da suka zauna shekara 50, shekara 30, 40, suka yi kuɗi, suka yi 'ya'ya, suka yi komai da komai, an cire su, an kwashe dukiyan, an zo an aje su a wani firamare, wani fili, wani menene, duk an manta da su. Taimakon da kuke kaiwa a lokacin kun manta da su, babu, ba ku san yanzu me makoman su. Wanda aka kwakwace mata da yara ba ku san a ina suke ba. Shikenan an manta, sai a jira na gaba kuma. In an yi kuma shi ma kayya kayya, wallahi sun je sun yi mana, sun kashe waye waye, shikenan kuma ya wuce, shikenan kun manta, shikenan rayuwar kenan. Ai babu ran da zuciya zai warke sai ran da aka yi jihadi. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhib ghaiza qulubihim, sai Allah ya tafiyar da fushin zuciyar mu'minai ta hanyar jihadi. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah kuma ya karɓi tuban wanda ya so a cikin su, su din su musulunta. Wallahu, wannan duk Allah yana buɗe fage, yana nuna cewa ba wai dindindin haka za a zauna ba, a za su riƙa musulunta kuma ku riƙa kiran su in sun musulunta, kuma kar wannan gaban ku kasa cire shi. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun kuma mai hikima ne. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله، ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون.
Kila ka ji ayoyin baya sun yi zafi da yawa, sai Allah ce maka to da ya kake tsammani za a yi? In ba hakan ba me kake tsammanin za a yi? Wannan ga duk mutumin da yake cewa ba zamaninsa ba ne, a'a kaza kaza ne, yanzu wannan zamanin zamanin bayani ne, ga talabijin, ga rediyo, ga waye, a shiga a bayani, ba su hana wa'azi ba, ga mata suna sa jihadi, ga islam suna sa hijabi, ga islamiyoyi ana ginawa, shi ma jihadi ne, ga siyasa an kun shiga kun zaɓi mutumin kirki zai. Allah ce am hasibtum, wai kuna tsammani ne, an tutraku, mu ƙyale ku kawai, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai san wanda suka yi jihadi ba. Jihadi ta siyasa ce, a'a koma baya, ala tuqatiluna. Ba a san wanda suka fito suka tsaya suka koma da arna ba, kawai mu ƙyale ku. Sannan waɗanda suka yi jihadin, walam yattakhizu, ba su riki wani min dunillahi wanda ba Allah ba, ba su da wani gunki da suke ƙauna, ba su da wani dagutu da suke ƙauna, ba su da wani mes da suke bautawa, ba su da wani wanda suka dogara da shi, Allah kadai. Ba su da kuma wanda suke bin shari'arsa ko tsarinsa, wala rasulihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da abokai ko na shawara ko na ƙauna, walal mu'minina, sai mu'minai. In ba gano cewa ka yi jihadi, ka kaunaci Allah, ka kaunaci manzon Allah, ka so mu'minai ba, ba ka da wani walija, aboki na tiki-tiki in ba muminai ba. In ba gane haka ba, ba za a ƙyale ka ba, sai an gane haka, sai an kawo jarabawan kiyayyen arna. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akbarakum. Sai sun taba ku, su aikin su dama tsokana, ba su bar ku ba, su tsokane ko su rubuta takarda ko su zage ku a jarida ko su faɗi wani bakar magana ko su yi menene, sai sun yi. Sai mu ko mu gan ku kuna da niyan mai da martani ko babu. Ina fata an fahimta. Sai ba za mu ƙyale ku ba sai mun ga waye mujahidi.
Sai sannan sai mun gane a zuciyarsa babu kowa sai Allah da manzansa da muminai. Walija, aboki na ciki ciki. Cewa walija bitana baya kore kuma aboki na waje, da na ciki da na waje gaba ɗaya, saboda an ambata maka ɗayan zaka iya hararo ɗayan da kanka. Wa ma adri idza yamamtu ardan uridu alkhaira ayyuhuma yalini. Wani mawaƙi ce idan na tafi wani gari ina neman kuɗi ko ina neman.